Na shirin sirrin ma'aurata, ga shirin Ciki da Gaskiya akan siyasar Najeriya. Kuna koya sana'a kyauta, matashiya wallahi ba ƙeta. Ana shirin Ana Yi da Kai da jin ra'ayoyin jama'a.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Ana Yi da Kai. Shirin Ana Yi da Kai, kamar yadda kuka sani, shiri ne don al'umma da yake taɓo ɓangarori da dama, wanda ake gayyato sha'irai masu ruwa da tsaki da kuma ɓangarorin da suka shafi al'umma, wanda a zo a tattauna akan abun. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A yau filin namu ya karɓi baƙuncin sha'irin yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da shi ne za mu kasance a cikin shirin.
Alaihi wasallam.
Amma ba zan faɗa masu kallo, ba zan faɗa muku sunan ku shi ba, na bar ku da shi ya sallama a gare ku, ya faɗi sunansa kuma da cikakken tarihin rayuwarsa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina wa maulana Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa barik ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wato ni sunana Mujtaba Abdullahi Muktar. An haife ni a unguwar Gwagwarwa, wato nan Brigade,
Na'am.
layin Riga.
Mm.
A nan na taso, na yi firamare a Gwagwarwa Firamare.
Na'am.
Na gama na yi jiniya a ciki, jiniya secondary, na taho kuma nan KTC Tudun Wada Road.
Na'am. Na'am.
Na gama a nan a shekarar 2011.
Na'am.
Sannan na zo na tafi FCE Kano, inda na samu shahadar NCE.
Na'am. Na'am.
Na gama 2016.
Na'am. To Malam Mustapha, shekarun haihuwa fa?
An haife ni ne a wani wata na wata shekara.
To watakan dai duk wannan a to ba za dai ka faɗa masu kallo ba don kar su ji shekarunka ko?
18 ga wani wata na wata shekara.
To shi kenan
To ai na fahimci shekarun ne sun zama sirri.
To na barka dai da su. To Malam Mustapha, ya aka yi aka tsinci kai a fagen yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Gaskiya tsunduma a cikin yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun taso ne mun ga malamanmu suna yi. Tun lokacin muna zaune a Islamiyya, tun ban fi jiniya secondary ba.
Mm.
So za a zo da ƙasidu lokacin ana irin waƙoƙin Hausa ne na fim ɗin Hausa.
Mm.
To in aka zo sai a je a yi wa mata.
Mm.
To kin san ku mata sai mu ji murya cakwai suna ta yi. Sai kishi ya shige mu. Muke ganin cewa ya za a ce mata kawai za a yi ta mu ma fa muna da muryar nan.
Gaskiya.
Har idan muna yi ma a ringa dariya.
Mm.
Wayannan muryar su ta yi girma kamar ana fafa duro.
Na'am.
Haka dai har ya zama ma ba a son a zo a yi ɗin. So ni kuma sai nake ganin to ai abun nan tunda har akwai basira da kuma sha'awar abun kuma ƙauna ce ta Muhammadu Rasulullahi, wanda duk musulmi baya so a ce an fi shi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
A ko da yaushe ji kake kamar ka fi kowa a ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To idan son ya motsa wani lokacin in ba kai baitin ba ma ba ka jin daɗi.
Na'am.
Sai na ɗauki wata tsohuwar waƙa ta wani mawaƙi na fim ɗin Hausa.
Na'am.
Sai na zauna na rubuta, wanda wani abokina Safwan yake cewa abun nan ai kai ma za ka iya shi.
Na'am.
Kawai ka juya mana wata waƙarsa.
Mm. Na'am.
Sai na rubuta ta. Tana nan lokacin ma dai ba ƙafiya haka dai.
Na'am.
Da na zo da ita na kawo malam sai ya ce ran Maulidi a bani guri na yi.
Na'am.
Wanda kowa ya ringa mamaki, kai wane ne wannan ƙasidar?
Na'am.
Haka dai ni ma dai na ringa jin somehow dai kamar ba ni ba.
Mm.
To har dai Allah ya kawo mu dai wannan lokacin, duk da mun san ba iyawa muka yi ba, almajirai ne, almajiran wanda suka ƙware ne.
To a yanzu ka kai shekara nawa kenan kana yin ƙasida?
Gaskiya
Tunda ka ce tun daga Islamiyya, to ka ga shekarun dai to da ɗan dama.
tun daga Islamiyya ne gaskiya an tafi wajen shekara kusan 17.
A gaskiya ka ce.
Wallahi za a yi 17.
Na'am. To Malam Mustapha, a wane lokaci ka fi rubuta ƙasida?
Lokacin da na fi rubuta ƙasida, lokacin da na zauna na ji karatu, na ji mu'ujizozi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, na ji ana faɗar tarihinsa da sahabbansa da Ahlul Baiti, ana faɗar wata bajinta, ana faɗar wata mu'ujiza.
Sallallahu alaihi wasallam.
A nan fa nake jin kamar ana yi min allura.
Na'am.
Kamar ana yi min allura, don a nan lokacin wannan karatun da aka faɗa shi zai sa ƙwaƙwalwarka ta tafi searching abin da ta yi searching kuma ya yi matching.
Na'am.
Wallahi a lokacin wannan karatun har karin, duk da wani lokacin unexpected kari yakan zo maka haka inda waya a hannunka sai ka ɗan yi recording, amma fa ita ƙasida ka bata maudu'i ma ya fi daɗi.
Na'am. Na'am.
So in ka zauna ka ji tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wani lokacin haƙurinsa, wani lokacin shaja'arsa, wani lokacin ka ji mu'amalarsa, wani lokacin jarumtakarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Wallahi abin ba a magana.
Na'am.
Haka yake sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Sallah. To Malam Mujtaba, a wane lokaci kenan ka fi rubuta ƙasida?
Rubuta ƙasida
Mm. Wasu za ka ga suna cewa su in suna tafiya, wasu kuma sai suna kwance ko kuma sun killace kansu, kowa dai da irin yanda yake.
lokacin da ina ai killacewar da kika kira, saboda annabi ba mutum ne kamar kowa ba, mutum ne amma ba kamar kowa ba.
Mm.
Saboda kalamai da birnin kalmomin da za ka yi amfani da su a ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ba kamar yadda za ka je kai a wata waƙa ta nanaye ko ta wani abu ta ci barkatai ba ne. Sai ka samu nutsuwa, ka zauna, wani lokacin ma sai dare ya yi babu wanda zai zo ya dame ka.
Na'am. Na'am.
Wani lokacin kuma za ka je ka yi isolating ɗin kanka ne a gefe ka zauna.
Na'am. Mm.
Idan da karatun ka yi jotting, ka je makaranta ka ji abubuwa ka yi jotting dama, saboda shi a ko da yaushe sha'iri sai malami ya buɗe baki.
Mm.
Ko da ka je ka biya karatu ai kana buƙatar bayani.
Ƙwarai da gaske.
Kana buƙatar bayani domin sake fahimtarsa, domin shi saƙon ka karɓe shi a buɗe.
Mm. Na'am.
Tunda dai annabin nan mu muka san girmansa, duk da ba duka muka sani ba, astaghfirullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To mu muka san ya muke ji, saboda haka dole sai ka nutsu, yana buƙatar nutsuwa. Sai ka nutsu sannan za ka ɗauko kalmominka ka gaya masa wacce ta dace.
Mm. Na'am.
Duk da ba iyawa muke ba, mu ma har yanzu tatata muke yi.
Na'am.
Muna nema dai ne a yi riƙo da hannunmu, annabi ya shiga lamarin kuma Allah ya dafa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. To Malam Mujtaba, idan ka rubuta ƙasida ana kai wa malamai suna dubawa?
Wallahi ko abokan karatu na islamiyya da muke karatu ba na iya biya musu sai malam ya duba, sai na karanta kusan sau uku ko sau huɗu.
Na'am.
In ya ji can ya ce dama can kaza ka ce, cire can kaza. Idan kuma yana da wani abin zai ɗauko littafi ne ya buɗe mu yi karatu, ya ce to ka ga nan gurin ƙissar kaza ce a gurin nan kaza ne ya faru.
Mm. An gyara. Na'am.
Sai ya ce to sai ka koma.
Na'am.
Idan kuma ka gyaro ba fa zuwa haka ba, sai ka ƙara biyawa ya ji. Idan ta yi zai ce to wannan kamata yayi in an samu lokaci a je a buga ta.
Na'am.
Haka muke yi tare da shi. Ban taɓa zuwa na buga ƙasida ko kuma na biya wa abokan karatu biya ba tare da ya duba ta ya ce ta yi ba.
Ba tare da an duba. Na'am.
Saboda idan ka biya musu inda kuskure a ciki, nobody above mistake, ya haƙuri na sa turanci. Babu wanda ya wuce ya kuskure.
Gaskiya.
Idan ya zama ka je ka biya masa a kuskuren nan za su yi ta tafiya. Amma idan ka je ka nuna masa ya duba maka, to zai ce a gyara.
Gaskiya kam.
Malami ne, ya fi ka ilimi, ya fi ka sani, ya fi ka shekaru.
Ƙwarai da gaske.
Dole abin da ya hango kai ba za ka gan shi ba. Za ka iya samun kalmar da kai ta yi maka daɗi a bakinka, kana ganin za ka iya gaya wa ma'aiki domin ganin girmansa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma malaman nan su suka fi mu karanta, suka fi mu sanin abin da ya dace da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita ce matsalar da ake samu a wannan zamanin.
Na'am.
To su ba su yadda ma
Mm.
mu je mu biya wa ma abokan karatu ba ba tare da an kawo musu sun ga me ka faɗa a ciki ba.
Na'am.
To dole sai na kai mai ya duba ya ce nan yayi, nan yayi. Kai wani lokacin shine zai ƙara jinjarin ɗinka, ya ƙara encouraging ɗin akan aje a bugo ta ma za ta fi daɗi.
Na'am.
Wallahi kin ji yanda lamarin yake.
To malamai nawa kake kai ko kuma shi wannan malamin naka shi shi kaɗai ne wanda kake kaiwa?
Shi shi kaɗai ne tun da na taso a hannunsa nake yin karatu, shi na sani, shi yake duba mun. Sai kuma manyan sha'irai haka waɗanda wani lokacin za mu zauna su ma su ƙara duba, kamar Malam Ɗahiru Faituri wanda muke cewa ya Ustaz, wanda shi a unguwar Gwagwarwa ko in ce garin Gwagwarwa gaba ɗaya tasowa muka yi muka gan shi yana yi tun muna yara.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Gaskiya. Na'am.
To saboda haka wani lokacin game da shawarwari da mu'amala da mutane da yanda za ka ke hulɗa da sha'iran kansu, sai mun je gurinsa ya ƙara mana sani.
Mm.
To daga shi, daga malamin nan namu dai Malam Garba, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ƙara masa son Annabi Muhammadu, sai kuma shi wannan bawan Allah wanda kamar wa ne a gare mu.
Na'am. Na'am. To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Ana Yi da Kai, inda shirin a yau ya karɓi bakuncin sha'irin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Malam Mujtafa Abdullahi Gwagwarwa, wanda da shi ne muke kasancewa a cikin shirin. Kuma yanzu za mu tafi karɓar saƙon talla, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malam Mujtafa yana da ubangida a harkar yabo? Tunda wasu zaka ga cewa su kamar haka su sha'irin da wasu daga cikin sha'irai na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dalilin su ne yasa su suke kallo, yasa suka shiga harkar yabo ko kuwa?
Gaskiya kusan sai in ce ba ni da ubangida. Gaskiya shi ma wannan dai yana tare da malaminmu kuma mun taso mun gan shi yana yi. To ta dalilin cewa kar ka ringa yin abu gaba gaɗi ba ko ba shawara kuma ba tare da duban ayyukan magabata ba shine. Amma ni ba ni da wani wanda zan ce shi ya koya min ƙasida. Kawai dai ni dai na taso da son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma dalilin yanda muke ji malamai suna faɗa, ma'aiki yana cewa man madahani walau bi baitin, ce duk wanda ya mun koda da baiti ɗaya ne sakamakonsa aljanna.
Na'am.
To kin ga ai kai ma za ka so ka shiga wannan falalar ta yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda har ga Hassani ya yi wa Manzon Allah, annabi ya ɗauko bargonsa ya bashi saboda yabon da ya yi wa Manzon Allah ya ji daɗi kuma ya ɗau bargonsa ya bashi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To kin ga ai mu ma za mu so a ce muna cikin zirin waɗannan manyan bayin Allah.
Na'am. Na'am. To Malam Mujtafa, ka yi ƙasidu sun kai guda nawa?
Gaskiya suna da yawa, ba lallai ne kuma na san adadinsu ba, duk da dole suna da adadi. Dole suna da adadi, amma yanzu wallahi ban sani saboda wasu ma ka rubuta ka ba wani ya tafi da ita.
Na'am.
Kin ga har abada kai da wannan ƙasidar ba tare da ka yi kwafi ɗinta ba. Gwanda gwanda ma waɗanda aka buga, duk da su ma ba yawan bugawa ake yi ba tunda ba wani daɗewa muka yi a system ɗin ba. Za su kai ko 13 ne zuwa 15.
Na'am.
To Allahu a'alam.
To Malam Mujtafa, a raira wa masu kallo saboda su tabbatar da wannan Malam Mujtafa ne.
Ɗaya daga ciki kenan. To A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ɗaya a raira mana biyu ko baituka biyar biyar ne.
Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walla Mahmudu na da girma, Rabbu bai masa kishiya ba, bai yi ɗa wanda ya shi ba, sarmadan san ba za ya yo ba.
Na'am.
Ya ilahil alamina, mai kashewa sannan ya rayar, kai ka samar da masu nema, mai hanawa aidan ya bayar, ƙadirin kaliki gwanina, mai ciyarwa sannan ya shayar, gashi ya bani lafiyata, ya ba zan nuna godiya ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda ya yi min ya bani dama, Jalla ya gyara rayuwata, ya bani komai sama da komai, musu dafa ne a zuciyata, na riƙe gam ba zan saki ba, shi kaɗai ne abin buƙata, ko a nan ko a can habibi, mai son kashi ne yake da riba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rabbi salli alayhi mahi, ƙara ninka ka ƙara yi mai, alihi haka za sahabu, masu girma dubun muƙamai, sun yi kyauta da rayuwarsu don su kare na saman sammai, sada malan ciki ilahi, shi yake ba mu bai rage ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamun alaika mahi, praiseful one trustworthy, gashi giant cikar halitta, sayyadi ɗaha tajil izzi, sannu sirri silar wadata, shakira sannu sannu fauzi, gani na zo ka bani gata, kai kaɗai ke da ƙofar tuba. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To kin ji ɗan karambanin da ake yi.
To Malam Mustapha, a cikin tarin waƙoƙinka wacce ce bakandamiyarka?
Ni duk waƙar da na yi bakandamiya ce, saboda zan ji ina son ta, ina son ta, ina so kuma in zo.
Na'am.
Shi sa ma idan na zo aka gayyace ni, ko da a gurin maulidi an ban time an ce yi guda ɗaya, ba ni da wata specific guda ɗaya wacce zan ce ita kaɗai na maƙalewa.
Na'am. Na'am.
Amma wacce aka fi sani na da ita, wanda wasu ma suka gani zaka suna mai madafa, ko kuma ki ji an ce madafar mu abin biya, to ita ce.
Mm. Mm. To madafar ce yanzu aka yi mana?
Ba ita ba ce.
To a yi mana madafar.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil. Madafar mu abin biya, muna son ka na Mariya. Mai ikon duka kaliki na komai ka isar da ni, in tsaro wasu baituka gurin hasken zamani. Muhammad Mahmud mai gidana mai lamani, sirri ne daga Rabbana madafar duka anbiya. Ka ƙara aminci ga mai gidan duka almusu dafa, abban faɗi maza hara shi ne mai dutsen safa. Wa alai wa sahabi da matan almusu dafa da jikokin shugaba ma'aikinmu na Mariya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam Garba in gaida kai da annaba aka san ka kai, gwagwarwa muna ji da kai, dan baka jiji da kai. Sunnar annabi ce kake ta bi ba mai kau da kai, Allah rabbu ya ja daren kadan kairul anbiya.
Sallallahu alaihi wasallam. To Malam Mustapha, muna matuƙar godiya. To Malam Mustapha, ka taɓa yi wa mahaifin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙasida?
Sallallahu alaihi wasallam. Ina saka su dai a cikin ƙasidu, amma akwai kyakkyawan niyya saboda ina da kishi da san su, da san in ga na yi musu, kuma in Allah ya yarda zan rubuta zan yi.
Na'am.
Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ba da iko.
Daga shi har Nana Aminatu uwar alkhairi. Allah ya saka mata da mafificin alkhairi.
Amin. Na Annabi sallallahu
Su suka zo mana da wannan alkhairi da kuma wannan babbar turba da muke kai ta Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
alaihi wasallam.
Muna ji da su kuma muna taƙama da su iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To Malam Mustapha, idan an gayyace ka ƙasida kana zuwa?
Ina zuwa, ko yau ma ai na ce miki na je majalis.
Na'am.
Ina zuwa.
To Malam Mustapha yana da aure ko ana shiri?
Akwai kyakkyawar niyya.
Ubangiji Allah ya kawo ta gari.
Amin amin. Dan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To Malam Mustapha, me kake so ka cimma a nan gaba a harkar yabo? Me kake so ka cimma a nan gaba a harkar yabo?
Wallahi a yabon manzon Allah Ina so Allah ya bani gwarjin muryar da za a ji ni a ko'ina har Madina. Sannan ina so in ganni a gaban rauda Annabi Muhammadu ina rerawa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya lamunce mana baki ɗaya.
Allah ya amsa dan Annabi Muhammad. Amin, ba ni kaɗai ba, tare da dukkan masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To Malam Mustapha, wane irin ƙalubale ka fuskanta tsayin wa'innan shekaru da aka ɗauka ana yin ƙasida?
To ai ni ga nake ƙalubale ma ai sai wanda suka samu ɗaukaka. Shi ƙalubale dama mutum ba a raba shi da ƙalubale, amma ni duk bai daman ba saboda kasancewar kama kana yabon manzon Allah, wannan ma nasara ce.
Gaskiya. Mm.
To kin ga ƙalubale ba wani abu ba ne ba. In dai mutum mai rai ne da numfashi, dole ne ko ma a me za ka samu.
Na'am.
Saboda haka ni wannan ma baya gabana.
Na'am.
Kawai dai ni ina neman tabbata, sabati, in tabbata a kai.
Mm.
Ya zama aikin ba zai yanke ba.
Mm.
Ko da na gama na tafi, ma'ana mun koma ga Allah, ya zama aikin yana nan ana jinsa kamar ina nan.
Na'am. Na'am.
Abin da nake roƙo kenan.
To nasarori fa?
Nasarori kan ai an same su tun daga shi yau ga ni a mujalla,
Matashiya.
matashiyar mujalla, ga ni a matashiya.
Mm.
To kin ga ko ai wannan ma nasara ce a ce yau an yadda da wane masoyin Annabi Muhammadu ne kuma har an gayyato shi akan Annabi Muhammadu.
Wallahi.
La haula wala quwwata illa billah.
Mm.
Ai tun daga nan ma ai kai ka samu stamfi, ka samu shaida, saboda shaidar duniya ita ce ta ƙiyama. To wallahi ni zuwa na nan matashiya ma wallahi nasara ce kuma babba.
Ƙwarai da gaske. To Malam Mustapha, kana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin yabo?
Ina ciki.
Mm.
Na yi ma da har Nasarawa, a yanzu haka kuma ina cikin ta Gwagwarwa, fadar masu yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ke Gwagwarwa, wacce shi wannan da muke kira yayan namu ya Ustaz Faituri.
Na'am. Mm. Na'am.
Laƙabin wata ƙasida ce tashi ake nan, ban ce Faituri ba, 'yan unguwarmu ma ba su fahimta ba.
Mm. Mm. Ba za su.
Faituri shine shugaban ƙungiyar kuma muna nan ana rakawa.
Na'am. To masha Allah, Allah ya jagora.
Amin amin.
To Malam Mustapha, wane jan hankali za ka yi ga sha'irai masu tasowa ko ma dai wanda dai suke ciki wajen ganin an tsaya an tsarkake harshe a gurin yabo?
Sha'irai. Alhamdulillah, wallahi kamar kin shiga zuciyata. Ƙasidar farko da na yi ma akan wannan take magana.
Mm.
Akwai wata duk yawancinsu ma akan haka suke magana.
Mm.
Gaskiya ni jan hankalin da zan yi, a koma makaranta. Kuma makarantar ka san gurin wa za ka je, waye malamin, waye shi, me yake koyarwa.
Na'am. Mm. Na'am.
Wannan shine ka san Annabi Muhammadu ya ɗaukaka fiye da kowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san Annabi Muhammadu ya ɗaukaka fiye da kowa da shi da ahalin gidansa
Na'am.
da sahabbansa.
Mm.
Ka san Manzon Allah ba daidai yake da kowa ba, ba kowace kalma za ka ɗauko ka yaɓa a yabon Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka tsarkake harshenka, ka kama harshenka.
Na'am.
Wallahi shi sai ana yin tsantseni, ana taka tsantsan. Mutuna fa shi ne wanda Allah ne ya fara yabansa a cikin Alƙur'ani da yake cewa Bismillahir rahmanir rahim wa innaka la ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'u masu girma. Sannan kuma mutuna da in an taɓa shi Allah ne yake raddi.
Na'am.
Ku tuna fa Bismillahir rahmanir rahim, Allah har kiran wanda ya taɓa manzon Allah dai utullin ba'ada zalika zanim.
Na'am. Na'am.
Kalli wanda aka ce wa kuma nasiyatin kazibatin qadi'a.
Na'am.
Duk da wayanda suka taɓa manzon Allah ake.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai da kake so ka faranta ran mu masoya Annabi Muhammadu, ina kai da ɗigewa da kawo wata kalma? Duk fa abin ya ta'allaka ne sai na kawo kalmar da ba wanda ya taɓa kawo ta a yaban manzon Allah. A'a, a'a, ka yi da tsarkakakkiyar zuciya da tsarkakakken harshe, wallahi sai annabin ya san ka ne kuma ya san da kai.
Ƙwarai da gaske.
Shi ne kawai ka je makaranta.
Mm.
Idan kuma ka je makarantar, ka koma gurin na gaba da kai su duba su ga wannan kalmar da na faɗa da duk abin da na rubuta ya dace in gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Mm. Mm.
Kamar yanda idan aka yi blaspheming ɗin ko kuma aka yi insulting na mahaifinka ba za ka ji daɗi ba. To shi annabi ya ce ka so shi fiye da mahaifinka ma.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Hadisi ne ingantacce ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, adibu auladikum, ya ce ku ladabtar da ƴaƴayenku ala salasatil kisali, afsa abubuwa uku: hubbu nabiyikum, san annabinku, Wa hubbu ahli baiti, da san mutanen gidansa, wal qira'atul qur'an, da karatun alqur'ani, har zuwa ƙarshe.
Na'am.
Yace mu ladabtar ma da ƴaƴayenmu akan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗaya hadisin kuma ya ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku baya cika, hatta akuna ahabbu ilaihi, har sai na kasance mafi soyuwa a gare shi, min waladihi, da ƴaƴanka, wa walidi, da iyayenka, wan nas ajma'i, da dukkanin mutane sai ka so su fiye da komai, fiye da komai sai ka so manzon Allah fiye da su gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi sannan imanin ka ya cika. To abin da kake so kake ƙauna, ai ba za ka zo ka samu wata kalma mara kyau ka ɗora ba. Duk da wasu rashin sanin ne yake sa, amma rashin sanin ba uzuri ba ne ba.
Na'am.
Ai ce aka ka tafi makaranta, ka je ka nema tun da yauwa ga na gaba da kai, ka je ka zauna ka nema.
Gaskiya. A je a nema tunda da na gaba da kai.
Amma fa makarantar ma ka san wacce za ka je, dan za ka iya zuwa gurin waɗanda su wannan shine aikinsu, shine addini a gurinsu.
Gaskiya.
Allah ya kiyashe mu.
Amin ya Allah. To Malam Mujtafa, saƙon ƙarshe.
Amma saƙona na ƙarshe ga masoya Annabi Muhammadu shine mu riƙe manzon Allah, mu kama manzon Allah mu riƙe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi san manzon Allah baya yiwuwa sai da kwaikwayonsa, kwaikwayon ɗabi'unsa, kwaikwayon halayensa. Sai ka riƙe shi a matsayin role model, sannan ka zama cikakken masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk fitinar da muke ciki da rigima, wallahi barin hanya Allah da manzon Allah ce ta jawo. Da za mu koma ga Allah mu bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai mu zauna lafiya.
Na'am. Alaihi wasallam.
Saƙona shine a so manzon Allah, a riƙe manzon Allah, a ƙyala duk wani bambanci, a riƙe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi shine mafita, shine matsera, shine mafaka, shine rumfa duniya da lahira.
Na'am. To Malam Mujtafa, muna matuƙar godiya.
Ni ma ina godiya.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, ba don mun ƙare ba sai don yanayin lokaci. A madadin kuma Malam Mujtafa, ai sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a madadin
Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina wa maulana Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma assalam.
sai kuma wanda ya rako Malam Mujtafa, Malam Umar Abdul Karim, wanda shine ya rako Malam Mujtafa. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Ana Yi da Kai na wannan rana, inda muka tattauna tare da
Almajirin malam
Kuna shirin wayar da kan matasa da 'yan
sha'irin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Malam
sallallahu alaihi wasallam.
mata, ga shirin 'yan
Mujtafa Abdullahi Gwagwarwa,
Almajiri, almajiri.
cikin gida, shiri akan 'yan jarida, kuna shirin koyi tarbiyya, kuna shirin sirrin ma'aurata, ga shirin ciki da gaskiya akan siyasar Najeriya, kuna koya sana'a kyauta, matashiya wallahi ba ƙeta, ana shirin ana yi da kai da jin ra'ayoyin jama'a.
wanda shi ne muka kasance a cikin shirin. Sai kuma shugaban Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai ruwa aboki aiki Amina Tare Muhammad ne Khadija Ahmad Tare nake cewa mu kasance lafiya.